Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 77. Ɗagowa ce tana kallon sa, nan kuma ya jinjina mata kai. Cikin kuka ta ce, "I don't want to, I don't want to go anywhere. I'm afraid your palace is full of wicked soul. Babu wanda yake so na sai kai da grandma. Babu inda zan sake fita." Kwafin fuskar ta ya ce, "Calm down, please. Kina jin tsoro?" Kai ta jinjina masa da sauri, nan ya ce, "Shi sanya suke samun damar cutar da ke saboda you are afraid of them and what they can do. Just show them cewa ke babu wanda kike tsoro sai Allah, and shi ne kuma kika dogara. Idan kin yi haka, dan babu wanda zai sake raina miki hankali wurin kawo miki farmaki, saboda kin riga da kin yi musu nisa." Shiru ta kawai tana kallon sa. Murmushi ya sakar mata yana sake kissing lips ɗinta. Lamo ta a jikinsa tana rungume sa so tightly, kamar wanda zai gudu ya barta. Da yamma mutane ne birjik a wurin katon fili, da kuma alama dai duk sun zo baiwa idanunsu abinci ne bisa ga irin hukuncin da za a yi wa Nasiba da jakadiyar ta Kiki. Hannayensu duk a ɗaure yake, kuma aka fito da su daga cikin kurkukun da aka garkame su. Guard na biye da su. Aka shigo da su filin kan dakalin da za a yanke musu hukuncin. Kallo ɗaya za ka yi musu ka hango tsantsar tashin hankali da fargabar da suke ciki. Miƙewa sarki yayi, hakan ya sanya ilahirin wurin baki ɗaya ɗaukar tsit. Cikin mic ya fara magana da cewa, "An ce 99 days for the thief, one day for the owner. As you can see here, the person I call you my wife is about to be executed together with her mate, sakamakon mummunan laifin da suka aikata wance ta saba dokar Allah da ma kuma ta masarauta. Wannan doka ba ta duba girman mutum, ba ta duba girman mutum ko wani level ɗinsa. Muddin hukunci ya hau kanka, to tabbas ne dole ka fuskance shi ko kai wane ne. Ta haka ne kadai za mu rage yawaitar aikata miyagun laifuka a doron ƙasa. Nasiba here has crossing the line. Duk da ko cewa ta san hukuncin, duba da ita ɗin mata ta ce, does not mean za a yi mata sassauci. Ya zama dole ne a yanke mata hukunci kamar kowa. Kowa ya san laifin da ta aikata, don haka she will be executed." Shewa ne ya karaɗe wurin, rabi da kwatan mutanen wurin duk suka ba da goyon baya akan hukuncin, yayin da kuma wasu kuma ke ta Allah wadai da wannan sabuwar hukuncin. Bisa ga umarnin sarki aka kama Nasiba da Kiki, aka ɗaura su akan wasu dogon abubuwa, yayin da aka rataye kawunan su jikin igiya kafin a rufe musu fuska da bakan abu kamar hula. Sosai Kiki ke kuka, babu abin take sai tsinewa Nasiba. Haka kuma ɓangaren Nasiba, wata irin tarin kunya da nadama ce ta rufe ta. Dina ji ta yi ba za ta iya jurar ganin wannan hukuncin da za a yi musu din ba. Gani take yayi tsauri tunda ba wai kashe mutum suka yi ba. Kallon Ziyad ya ta yi tare da kuma faɗin, "Afiyat, stop them." "What? Why? Stop them, please," ta faɗa kamar wacce za ta kuka. "What are you saying, Dina? They trying to get you killed." "But I'm alive, but just stop them, please," ta faɗa hawaye na kwararowa daga cikin idanuwanta. Rungume ta ya ce, "Ba dole sai kin kalle su ba then," ya faɗa yana kare idanunta daga kallon gurin. Ita dai duk da haka bata yarda ba, don kuwa ba ta tunanin za ta iya bacci muddin aka yi kisan nan a gabanta. Ɗagowa ta ya sake mai da ita, gently yake rubbing bayanta tare da kuma faɗin, "Relax." Full shine kuma abin da ya jiyo an faɗa da ƙarfi. Kafin kuma ta ankara kuwa, tuni su Seba sun hau shure-shuren kafarsu har yayi halinsa. Ƙara Dina ta saki tana sake kankame Ziyad ɗin. Patting bayan ta yake yi a hankali, yana kuma sake rungume ta kanta a cikin ƙirjinsa. Wurin ne ya ɗau hayaniya bayan kuma an kashe Nasiba da Kiki. Kuka Jalila ke yi kusa da kuma Yazid ta sanya inda ta tsaya, inda kuma ya juyo da cike da mamaki yana kallon ta, wondering ko menene ya sanya ta kuka kuma ita. Ta baki Saira ta yi kafin ta ce, "This is so interested to watch. Why is she kuma crying?" Yazid bai dai kula ta ba, wata hankalinsa dai na kan Jalila din da ke ta share hawaye. Tashi ta ta bar wurin tana ci gaba da goge hawayenta. Da kallon gefen ido ya bi ta yana karkaɗa kafansa da yake yi masa zogi tare da kuma umartarsa da akan ya bi ta din. Ɗan jim yayi kafin shi ma ya miƙe bar gurin. Da kallo Sera ta bisa kafin ta miƙe ita ma tana mara masa bayan. Kwance take lamo kan faffaɗan ƙirjinsa. Har yanzu tunaninsu Nusaiba ya ki barin mata ƙwaƙwalwa. Da ta rufe idanunta sai kawai take ganin su. Sake rungume Yazid ɗin ta, sake rungume Ziyad ɗin ta, tana kuma ɓoye kanta a ƙirjin shi, don kuwa she felt so safe idan ta yi hakan. Gently yake patting bayan nata.
Limshe idanuwanta ta tana kuma sake cusa kanta cikin chest ɗinsa. Dan murmusawa ya kafin kuma ya yi mata rumfa da hannayensa yana kallon ta. Buɗe idanunta ta kafin a hankali ta ce, What are you trying to do?" "What I have been long waiting for," ya faɗa calmly yana kuma goga hancinsa akan nata. I don't understand," ta faɗa cikin rawar harshe. In a whisper kuma ya ce da ita, "It is just for an hour, I promise." "What? Ban gane ba." Magana ta ce ta sarƙe sakamakon kuma haɗa bakinsu da ya yi a guri ɗaya. To, masu sauraro, na so tsayawa domin in ɗauko maku rahoton abin da zai wakana a tsakankaninsu a cikin wannan daren. Sai dai kuma irin mugun kallon da na ga Ziyad yana watso mani yasa a gurguje na ga ya kamata in tsallake domin gudun irin abin da hukuncin da zai saka a man. Da haka sai ku yi haƙuri. Buɗe idanuwanta ta da suka yi mata nauyi sosai ta fara ko ina a jikin nata ciwo yake mata. Abubuwan da ya aikata mata ne cikin daren ne suka yi mata playing a kwakwalwarta. Limshe idanu te, wasu irin hawaye ne masu zafi nan tsiyayo mata a ido. Da ƙyar ta iya yunkura ta miƙe zaune, tana jin yadda a ƙasan take mata zogi sosai, duk da kuwa irin ruwan zafin da ya taimaka ta shiga a daren jiya. Yaya bargon da ke rufe da ita ne ta tana sako da kafafunta ƙasa. Da ƙyar ta iya yunkurawa ta miƙe ta nufi bathroom. Wanka ta sosai ta sake gasa jikinta, sai a sannan ne ta ɗan ji dama dama sakamakon ruwan zafin ta sake shiga. Fitowa ta ɗaure da wata 'yar guntun towel tare da kuma zuwa ta zauna bakin mirror. Hand dryer ɗinta ta ɗauka ta shiga busar da jiƙaƙƙen gashin kanta da ta wanko, sai da ta tabbatar ya bushe tas kafin kuma ta gyara shi tana packing ɗinsa a baya. Sai sheƙi da ƙamshi na musamman yake tayarwa. Lotion masu kyau da kuma ƙamshi ne ta shiga mulke jikinta da shi. Tana cikin hakan ne Ziyad ya buɗe ƙofar ɗaki ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama wanda iya leɓen bakinsa ne kawai suka yi motsi. Sadda kai ƙasa Dina ɗin ta cike da jin kunya, har ya ƙaraso yana dafa kujerar da take a kai. Ba tare da ta ɗago kanta ta kalle sa ba, ta miƙa hannunta ta ɗauko lotion ɗinta ta shafa a jikinta. Ganin ya yi shiru ne har wannan lokacin ne ya sanya ta ɗan ɗago da kanta tana kallo ta cikin mirror ɗin nan suka haɗa ido kafin kuma ta sake saurin maida kanta tana ɗan turo baki. Hanci ya kai yana shinshinar da daɗin ƙamshin gashin kanta kafin kuma ya sumbace ta a wuya tare da yi mata raɗa a kunne ya ce mata, "Good morning, baby." Cikin rawar murya take faɗin, "Please, ɗan miƙo min hijabi na can." Kallon ta yayi ta cikin mirror ɗin kafin ya ce, "What hijab?" "Gashi can." "Ni ban gani ba," ya bata amsa. Dan dagowa ce ta kalle su kafin ta ce, "Ba fa ka duba, ka fa duba ba, idan ka juya bayan ka zaka gan shi." Cikin kallon ta yake faɗin, "Maybe sai dai idan zaki tashi ki nuna min inda yake sai na ɗauko." Dan tura baki ta cikin shagwaba fuskar ta ce, "Please, Afiyat." Yanda ta yi magana ne cikin langwabewar kai ne yayi bala'in tafiya da imaninsa. Haka ya sanya shi sakin bakinsa yana kallon ta. Sadda kanta ta tana kuma wasa da 'yan yatsa hannayenta. Murmushi Ziyad ɗin yayi kafin kuma ya bar gurin zuwa closet room ɗin nasu. Ganin ya tafi ne ya sanya ta saurin miƙiya tana zuwa inda hijab ɗin nata yake. Ta sanya shi kafin ta sake dawowa gaban mirror ɗin ta ci gaba da kwalliyar da take yi. Shi ko fitowa ito mata da kayan da za ta saka ne a hannunsa. Murmushi kawai ganin sai wani ɓaɓɓoye jikinta take, shi ko babu abin da bai kare kallo ba a daren jiya. Ajiye mata kayan yayi kan bed ɗin kafin kuma ya ce, "Idan kin shirya, Yazid is waiting for you downstairs, ki zo a canza miki sabon bandage." Kai ta jinjina masa kawai tana ganin ya fita, ta miƙe tsaye ta taka zuwa bakin bed ɗin ta ɗauki kayan da ya fito mata da su ta saka ba tare da ta cire hijabi ɗin ba. Ta shirya shirya don kuwa bata yarda ko yana laɓa ma yana leƙenta ba. Cire hijabin ta yi tana nannaɗe shi, nan kuma ta jiyo muryar shi a bayanta yana faɗin, "Seriously?" Juyawa ta nan ta gan shi ɗin ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ya yi folding hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Dama ta sani yana nan laɓe yana leƙenta ɗin. Murmushi ta kawai tana kuma zuwa ta rataye hijabin ɗinta. Shi kuma ya ƙaraso cikin ɗakin yana riƙo waist ɗinta ba tare da saƙala kansa ta wuyanta. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Are you sure ban ji miki ciwo ba?" Shiru Dina ɗin ta tana rarraba idanu, nan ta ce, "What?" Sake holding ɗinta ya yi tightly, bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Well, last night was full of, I really don't know how to describe it, but we are so very very special, baby." Kunya ne ya kama Dina ɗin, idanunta ta rantse tana jin yadda palms ɗinsa ke yawo a cikinta. Hannunta ta kai kan nasu tana riƙewa kafin ta shige ta shiga zame jikinta.
Sake riko ta ya ce, "I'm sorry I made you cry yesterday. I mean, na ƙara miki ciwo ne akan wanda kike ji." Katse shi ta da faɗin, "It is alright, I'm fine." Don ko ta lura ma kamar baya da isasshiyar kunya kwata-kwata. Murmushi Ziyad ɗin yayi yana juyo da ita tana fuskantar sa. Kallon cikin idanunta yayi kafin ya saki murmushi ya ce, "Idan kin warke ga baki ɗaya, we are going on a honeymoon. Daga nan kuma za mu wuce Najeriya ki gaida 'yan gida." Ya ƙarshe cikin ɗan jan haɓarta. Dina bata san sadda ta saki wani irin murmushin farin ciki ba. Na ta ce, "Really?" Cike da farin cikin da kuma zumuɗin da ya darsa mata lokaci guda. Kai ya jinjina mata cikin murmushi, rungume shi ta kam cike da kuma farin cikin ta tace, "Wow, I'm so happy." Kamun kuma ta ɗago tana duban sa ta ce, "Yaushe za mu je?" "Idan kin warke ga baki ɗaya," ya faɗa. "Ni dai gaskiya na warke yanzu," ta faɗa cikin muryar shagwaba. Dan waro idanu yayi kafin ya murmushi ya ce, "Saboda kin ji na ce zan kai ki gida? I can't take you there like this because babu wata tantama idan na kai ki a haka dan ba za su bar ki ki dawo ba." Ya faɗa cikin rashin jin daɗin abubuwan da ya faru da ita kafin kuma ya ɗaura da faɗin, "And it is all my fault. The blame is all on me. Tun ba a je ma ko ina ba na kasa baki kyakkyawan kulawa and I hate myself for that." Sauran kwafin fuskarsa ta yi tana kuma kallon ta ce, "What are you saying, Abiyat? Ka bar faɗa haka mana. Komai da ka ga ya faru da mu ne dan a rubuce yake, haka Allah ya kaddara rayuwar auren mu za ta kasance. Ba laifin kowa bane ba, but jarabawan mu ce haka. I know we have gone through a lot in life, but that does not mean that kuma bai kanmu ko wasu laifi akan kuma dukkanin abin da suka faru. Those that did wrong to us, Allah ne ya kaddara hakan a gare su, but sun kuma kasa controlling kiyayyarsu a gare mu tare da rungumar yadda Allah ya kaddara masu rayuwarsu, shi ya sanya ƙarshen su bata yi kyau ba. I know you and I know how much you love me. Ko da da wasa ne, ba za ka taɓa attempting yin wasa da rayuwata ba. Na shaida hakan tun ba yau ba ma. I just can't imagine what my life will turn without you, Abiyat. So stop blaming yourself. I know kana dukkanin ƙoƙarinka na ganin ka kula da ni, but bata garin da ke biye da rayuwarka ne suna neman hana yiwuwar hakan. Ba kai kaɗai ne ya kamata a ce ka kula da ni ba, ni ma lokaci yayi da zan kula da kaina da ma kai kanka. We will now both look after each other and make sure that no harm ever visits our ways again. Just promise me that you will always be there for me, Tot. Na san kullum you always stand for me a duk lokacin da wani ya so cin zarafina. Ni ma I guess lokaci yayi da ya kamata na kula da kaina and make sure ban karɓi duk wani cin mutunci ko korafi daga ko tozarci daga wurin wani ko wata ba. Na daina nuna tsoron su a fili, domin kuwa maki na samun damar cutar da kai ne a duk lokacin da ya ga wani gazawa ta tare da kai, musamman ma idan ya hango tsoronsa a cikin idanunka. Dan ya dinga farautar ka kenan har sai ya cimma burinsa. Ba na son ka sake baiwa kanka laifi akan dukkanin abin da wani abun da maki za su yi mana nan gaba. Ba na fatan haka, amma I know insha Allah ba za mu sake samun damar kuntata mana ko cin galaba akan mu ba." Ta ƙarshe tana shafa gefen fuskarsa. Kallonta kawai yake ya ta kai aya a zancen nata. Murmusawa yana kuma rungume ta tsam a jikin shi yace, "Insha Allah we are ready to fight our enemies. And ke kanki yanzu kin ƙarfafa min gwiwa fiye da tsammanin ki. I love you so much, Dina. You really mean the world to me." Ya ƙarashe cikin raunaniyar muryarsa yana rubbing bayan nata. Murmushi Dina ta ji take yi, wani irin farin ciki na fuskarta. Ta san ba bai wuci alkawarin zuwa Najeriya bane da ya yi mata ba. Dagowa yana kwafin fuskar nata, murmushi ta ganin yadda yake kallon ta. Sumbata lips nata ne ya shiga yi kuma har sai da ya yi mai isassa kafin ya dago yana sake ba ta peck a goshi. Gyalen kayan jikinta ya ɗauko daga kan bed ɗin yana yafa mata a kafaɗanta kafin ya riƙo hannunta suka fita. Tun daga kan step ɗin da take hango Jalila da Yazid da ke zaune babu mai yi wa juna magana a cikinsu. Duk sai ta ji babu daɗin hakan, sam bai kamata ba. At least Jalila ta cancanci kulawa daga gun Yazid ko don kyawawan halayenta ma. Taimaka mata ta sauko daga step ɗin kafin kuma ya zaunar da ita daga cikin couch ɗin da ke zube a kyakkyawan falon. Murmushi Jalila ce ta mata tana kuma tasowa ta zauna kusa da ita ɗin tare da dafa kafafunta ta ce, "How are you doing, Dina? Ya lafiyar jikinki?"
Mai da mata martanin murmushin Dina ce ta ce, "Alhamdulillah. Good morning, Dina, how is your health?" Cewar Yazid ɗin da ke facing ɗinta. Amsa masa ta da sauki kafin kuma ya ɗauki first aid box ɗin gabansa yana kuma ƙarasuwa inda take zaune. Bandage ɗin kafarta ya shiga warware mata kafin ya sake yi mata dressing wurin, yana kuma ɗaura mata sabo inda aka yi wa hannu yi ma hannun nata ma. Kallon Ziyad ke tsaye akan su yayi kafin ya ce, "Ka ɓata min lokaci bayan hospital zani." Idanu Ziyad ya ɗan waro ya ce, "Actually ba ni ne na ɓata maka lokacin ba, it was Dina," ya faɗa yana nuna Dina ɗin da ke zaune. Waro idanu ita ma ta ce, "No, it was not me," ta faɗa tana hararar Ziyad ɗin. "Of course I know it was not you, 'cause na san ba za ki ɓata min lokaci ba." Murmushi ta tana ɗan yi wa Ziyad ɗin da ke tsaye gwalo. Yazid ne ya ce, "Alright, I will take my leave. See you later." Rakiya Ziyad ya masa kafin su fice. Dina ɗin ta yi saurin faɗin, "Baka yi wa matarka sallama ba." Jiyowa suka yi inda Jalila ɗin kuma ta sadda kanta ƙasa. Ɗan murmusa Yazid ɗin yayi yana kallon Ziyad ya da ya zuba masa ido, shi ma yana jiran abin da zai ce. Hararar Ziyad ɗin yayi a cikin raɗarsa ya ce, "How do I say it?" Murmushi Ziyad ɗin ya shi ma cikin raɗar shi ya shiga faɗin, "You walk gently to her, bend your knees down, lend her hand gently and look straight into her eyes. Then you say, 'Bye wifey, I'm gonna miss you so badly.'" Kunkumi kawai ya riƙe yana kuma kallon Ziyad ɗin. Kallon sa Ziyad yayi nan ya ce, "Come on, do it. You think this is a joke? I just want to do it yanda ba za ta ji wani iri ba." "Then you must do as I told you. It is the only way ba da ba za ta ji wani iri ba. Are you guys planning something?" Ya faɗa yana kallon Dina ɗin da ta tsare su da ido tana kuma kallo. Dan murmusa Ziyad ɗin ya ce, "Go on with it, bro," ya faɗa yana nuna masa hanya. Kai kawai Yazid ya yi nodding yana kuma taka zuwa inda Jalila take zaune. Dan dukawa ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ɗan gyaran murya ce, "I'm leaving for work. Da akwai abin da kike buƙata to miki da shi?" Kai kawai ta girgiza masa alamun a'a, ta ce, "No, nothing." "Are you sure?" ya sake faɗa yana kallon ta. Kai ta jinjina masa nan ya ce, "Alright, bye then, bye then." Dan murmusawa ta kawai tana jinjina kai. Kallon Dina da ke kallon sai kafin ya dan saki murmushi yana sauke boyayyen ajiyar zuciya. Juyawa ya tafi zuwa wurin da Ziyad ɗin ke tsaye na ɗan ɓoye a dariyar da ke son zuwan masa. "Best friend never make fun of each other, talk less of best brothers," cewa Yazid ɗin yana ficewa daga falon nan. Ziyad ɗin ma yayi saurin mara masa baya. Kallon Dina Jalila ɗin ya ta yi kafin kuma ta murmushi ta ce, "Zan iya taya ki zama?" Kai Dina ta jinjina mata ta ce, "Sure." Murmushi Jalila ta don kuwa ko ta koma part ɗin Yazid ba daɗin zama take ji ba, ko don rigima ma da tsokanar da Saira ke damunta da shi. Ba a jima ba Ziyad ɗin ya dawo. Kallo ɗaya ya musu yana kuma haurawa sama, saboda at least ya kamata ma ya ɗan ba su space ko sa samu su yi hira sosai, ko don ma su saba da junansu. Sannan kuma Dina ma za ta rage wasu daga cikin damuwar da take ji. 3 weeks later, bayan sati 3 sosai Dina ɗin ta warke, ta ji sauƙin jikinta. A yanzu har ta saba da zaman part ɗin nasu ita kaɗai. Kasancewa ma Ziyad ya saya mata waya, kullum tana cikin waya da 'yan gida, hakan na rage mata kusan kaso 70 cikin damuwar da take ciki. Ga kuma wata irin kulawa da ta musamman da take samu daga ɓangaren Ziyad da grandma ɗinsa, hatta mai martaba ɗin ba a bar sa a baya ba gurin nuna mata ƙauna da kulawa. Hakan ba ƙaramin bakanta ran Saira yake ba, ganin duk cikin surukansa ya fi ɗaukan Dina ɗan ya fi ɗaukin Dina. Haka ma sauran mutanen kowa ji da ita yake, ita ɗin da ba komai ba. Tsaye take gaban mirror tana rolling gyalen peach abaya da ke jikinta, don kuwa so take yi ta kai wa Jalila da bata gajiya da zuwa duba ta ziyara ita ma yau. Sosai ta yi kyau cikin shigar tata. Wayar ta kawai ta kawai ta ɗauka tare da kuma fitowa tana sanya wa ɗakin nasu key kafin ta shiga saukowa ƙasa. Bayan da take ta aikace aikace ne ta ce da su, "Ku bar aikin haka nan, zan fita, idan na dawo zan ƙarasa da kaina." Cike da girmamawa suka tattara kayan aikin nasu suka fice. Bin bayan su tai tana rufo ƙofar falon. Wasu bayi ne mata ne da akalla za su kai biyar suka doso ta da wuri, ganin kuma kamar fita take sanyi. Saurin ce musu tai, "Ku je ku huta, bana buƙatar rakiya, ba nisa zan yi ba." Kasancewar part ɗinsu na kallon juna ne ya sanya kawai kwalta ta tsallaka tana shigewa ciki, babu kuma wanda ya yi yunƙurin tsaida ta, sai ma gaisuwar da ta yi ta kwasa har ta isa ga falon ƙasa.
Wanda kuma yanda komai na part ɗinsu haka ma wannan ɗin yake. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.